Hudubar jan hankali ce akan duniya da yadda take jujjuyawa ita duniya, take kuma shigo da abubuwa ko tafiya daga gare ta ba zato ba tsammani, kuma da yake yanayi na ruwa ya sa muka taƙaita hudubar saboda mutane kada su jike da mu muna ciki su kuma suna waje, to shi yasa muka taƙaita hudubar tare da cewa wasu ba za su samu sallar ba wala Allah. Kuma man gaba gaba hazzuhu, wanda bai zo ba to ba a hukunci da shi, wanda yake nan ake hukunci da shi, saboda ruwa ba za a jira wasu ba. Shine gaskiyar magana. Hudubar tana ta buɗe da cewa godiya ta tabbata ga Allah mai shirya, mai tafiyar, mai tsara al'amura a bayan ƙasa, mai sarrafa zamani da yadda shi yake so. Muna shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah guda ɗaya wanda bai da abokin tarayya. Na muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Allah kai tsira da albarka ga wannan manzo tare da alayensa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka bi shi. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah, domin tsoron Allah shine tsirar ku duniyar ku da lahirar ku. Allah yana cewa wanda duk ya ji tsoronsa zai sanya masa mafita a cikin al'amura. Ya ce duk wanda ya ji tsoronsa zai sanya sauƙi a cikin al'amarinsa. Duk wanda ya ji tsoronsa zai kankare masa kurakuransa kuma zai girmama mizaninsa da nauyaya shi ranar tashin alkiyama. ‘Yan uwana musulmai, cikin jujjuyawar zamani da gaggawar jujjuyawar ranaku da watanni da shekaru da suke ta wucewa da gaggawa, tunataswa ne a gare mu don ya nuna mana halin duniya ba za ta tabbata ba. Kuma yana nuna mana cewa duniya hakikaninta kamar inuwa ce, kana cikinta za ta gushe ta dawo ma rana. Kuma yana nuna maka ita duniya wata ‘ya'yan rana ce wadda ba su da tabbas, in ka hange su ka yi tsammanin ruwa, sai ka zo ka samu fako mai zafi. Ita duniya sabon abu tsufa yake yi. Ita duniya wadda yake mulkin ta zai ƙare sai ka rasa shi. Ita duniya farin cikinta baya iya tabbatuwa. Haka nan mabuwayi da ɗaukaka ya siffanta ta a cikin faɗin wani mumini da ya zauna a majalisar Fir'auna yake cewa, ya ku mutane na, ku sani wannan rayuwar duniya ɗan jin daɗi ne ɗan kaɗan, gidan lahira shine gida tabbatacce wanda baya gushewa. Umar bin Abdul Aziz yana cewa, ya ku mutane, kowace tafiya tana buƙatar guzuri. Ku yi guzuri domin tafiyar da za ku yi daga wannan duniya zuwa lahira. Babban guzurin ku shine tsoron Allah. Ubangijinmu mabuwayi da ɗaukaka yana tunatar da mu da haƙiƙar matuƙar abin da ya kawo mu wannan duniya shine a ji tsoronsa. Ya yi faɗi faɗin da ya ƙwanƙwasa zukatan masu imani da cewa ku yi guzuri, mafificin guzuri shine tsoron Allah. Yana kanmu ya ku bayin Allah, mu kiyayi kanmu da kanmu wajen saba ma Allah. Mu koma mu yi muraji'ar kanmu, mu yi nazari da kanmu da zatin kanmu yadda halittar mu take. Mu yi duba mai muka gabatar saboda gobe. Shin mun tsaya tsayuwar da ta dace akan yi ma Allah ɗa'a? Idan mun yi haka mu ƙara. Ko kuma a'a, mun taƙaita muna gaurayawa da ayyukan saɓo, ba ma sauke wajibai da Allah ya ɗora mana. Idan haka ne to mu tuba zuwa ga Allah kafin lokaci ya ƙure mana. Muna karanta faɗin Allah da yake cewa, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, kuma kowa ya duba ya ga me ya gabatar saboda gobensa. Lalle Allah bai ba ku labari ne da abubuwan da kuke aikatawa. Mu koma mu nazarci kanmu da kanmu, kowa ya kalli kansa da kansa, ya san inda ya ɓata, ya san inda ya gyara, ya san inda ya saba ma Allah.
Kuma mu tsawatar da kawunanmu, mu tsoratar da su daga barin dukkan wani aikin sako da alfasha. Sannan mu yi haƙuri akan kowane aikata aikin alheri mu aikata, akan kowace ɗa'a da za mu yi ma Allah. Ba shakka Allah ya nuna mana kanmu da kanmu, kuma ya shiryar da mu, ya faɗi abin da ya kamata mu yi, kuma ya bayyana mana musifar rayuwa, wanda wannan abin bai kuya ba a idanuwanmu. Yana cewa ku mai da al'amarinku zuwa ga Allah kuma ku sallama mun tun kafin wata rana ko wata azaba da za ta zo ba za a saurara muku ba. Umar yana cewa kowane ɗaya daga cikinmu ya yi kansa hisabi kafin Allah ya ɗora masa hisabi. Ya auna ayyukansa kafin ranar da za a auna aikinsa a kan mizani. Sannan sai ya karanta wannan aya yake cewa ranar da za a bijiro da ayyukanku babu abin da zai ɓuya a idanuwanku ko a wajen Allah. Wuraren alhairai a cikin rayuwa suna da yawa, don haka mutum ya yi kansa hisabi ya hukunta kansa da kansa. Idan ya kauce ma tsarin Allah ya yi kurakurai, wadda kuma hakan ɗin yana faruwa da yawa a cikin rayuwa. To mu gaggauta amsa ma Allah Tabaraka wa ta'ala da yake cewa ya ku bayi waɗanda suka munana a kawunan su daga ayyukan zunubai, kada su ɗebe ƙauna daga rahamar Allah, domin Allah mai gafarta zunubai ne gaba ɗaya, shi ne kuma mai yawan gafara mai tausayi. Ubangijinmu mai rahama ne kuma karimi, Ubangijinmu mai gafara ne kuma mai yawan tuba. Sai dai ina masu tuban suke, ina kuma masu komawa zuwa ga Allah? Ya kai bawan Allah, ka kiyaye addininka da kanka, ba mai kiyaye maka sai shi. Kiyaye addini da aikata abubuwan da ya ce ka yi shi ne asali na dukkan tushe na kowane irin alheri. Ka ji tsoron ƙin aikata wajibin da Allah ya ɗora maka, domin wannan shine asalin kowane sharri akan rayuwarka, kuma bala'i ce da musifa wadda za ka rayu a cikinta. Ubangijinmu yana faɗi wanda kunnuwanmu sun ji abin da ya faɗa, zukatanmu sun ji abin da ya faɗa kafin kunnuwanmu su ji, yana cewa lokaci bai yi ba da za ka tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ka ji tsoron shi Allah. Kada ku kasance kamar waɗanda aka ba su littafi zamani ya tsawo zukatan suka ƙeƙashe, da yawa daga cikinsu suka zamanto fasikai. Mu yawaita aikin alheri a watanni da suke wucewa, da shekaru da suke wucewa, da kwanaki da suke wucewa, ta hanyar ƙara ayyukan alheri da kuma ayyuka na nagarta da yin tsere cikin ayyuka nagartattu. Manzon tsira yana cewa mafificin ku cikin alheri shine wanda rayuwarsa ta yi tsayi kuma ya yi kyakkyawan aiki. Ya ku musulmai, yana daga cikin mafiya falalar ayyuka da alhairai wanda ya kamata mu yawaita, musamman a irin wannan rana Juma'a da darenta, yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yi tsira da salati da albarka a bisa wannan manzon naka kuma annabinka bawanka. Ya Allah, ka yi tsira a gare shi tare da alayensa da sahabbansa gaba ɗaya da dukkan waɗanda suka bi su. Allah ka yarda da khalifofinsa masu shiryaswa guda huɗu, Abubakar da Umar da Usmana da Ali. Allah ka yarda da alayensa da sahabbansa da kuma waɗanda suka bi su tare da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Allah ka buwayar da musulunci da musulmai, ka kaskantar da kafirci da kafirai. Ya Allah, ka yaye wa musulmai baƙin ciki. Allah ka ɗebe musu dukkan baƙin ciki ya Allah a zukatansu da gidajensu. Allah ka warkar da marasa lafiyansu da sauran marasa lafiya. Allah ka yi gafara ga dukkan wani mumini namiji da mumina mace. Ka yi gafara ga dukkan wani musulmi namiji da dukkan musulma mace. Allah ka yi gafara wa musulman duniya da musulman mazansu da matansu, rayayyu da cikinsu da kuma matattu. Allah wanda yake nufin musulmai da mummunan abu a cikin addininsu ko duniyarsu, Allah mun barka da shi, kai maganin shi. Kai ne iyakarmu ya Allah, kuma kai ne mai isar mana, madalla da mai isarwa kuma madalla da abun dogaro. Allah kai mana gafara gaba ɗayanmu ya Allah, Ubangiji ka karɓi tubanmu. Ya Allah, mun san mun saba kuma mun ƙara mun wuce iyaka, Ubangiji, kai ne mai gafara, ka gafarta mana abin da muka yi na laifi. Allah, ka sanya mu cikin waɗanda rayukansu suke yin tsawo kuma kyawun ayyukansu yake ƙaruwa. Allah, ka sanya wa lokutanmu albarka, ka sanya wa lokutanmu tabbatuwa cikin aiki nagartacce da maganganu nagartattu, ya Allah. Kai ne rayayye kuma kai ne tsayayye kuma kai ne dawwamamme kuma kai ne mai amsawa, ya Allah, ka warkar da dukkan wani marar lafiya, domin kai mai rangwame ne kuma mai tausayi mai rahama. Allah, muna roƙonka zaman lafiya da aminci a wannan jiha ta mu ta Gombe a keɓance da kuma Najeriya gaba ɗaya. Muna roƙonka ya Allah ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.